Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Ke Mashi, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Cikin taushin murya yake ce min, "Za ki yi karatun ko?" Ban motsa ba, ya ci gaba, "Na san kina da ƙoƙari da hazaƙa. Ki gyara fefa ɗinki wannan shekarar, kin ji ko? Kar ki damu da maganar aure yanzu. Ba shi nan da shekara 5 nan gaba." Ya ɗago ni ina kallon sa. Yana duban idona, hawaye na zuba, idon shi cikin nawa yake kallona. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ki min alƙawarin zaki karatu ba sauraron samari ba. Na rintse idona dan ba zan jure kallon shi ba. San shi sai ya kashe ni. A raina na ce ni ba wani karatu da zan yi tunda kai kayi naka auren. Ko menene matsalar shi da karatu na, me zai ƙaru da shi cikin karatun nawa, oho. Kamar ya san tunanin da nake sai na ji ya ce, "Kar ki yi tunanin ina ruwana cikin harkar karatunki. Akwai dalili, kin gane?" Ban ce komai ba, ya sakar min fuska sannan ya bani hankicif, "Gashi ki share hawayenki." Na karɓa. Shi kuma ya amshi jakata sannan ya ce, "Na san ba za a rasa 'yan kayan shafe-shafe cikin jakarki ba ko?" Ya dube ni fuskarsa a sake, "Ko babu?" A hankali na ce akwai. Ya ce, "Ni kyau magana kina yanga?" Daidai lokacin da ya ciro tsinkin hotunan jiya. "Menene wannan?" Bai jira amsa ta ba, ya ci gaba da kallon hotunan yana cewa, "Kai, mun yi kyau fa, amma duka nawa ne ko?" Ni dai kallon shi kawai nake yi. Na gyara fuskata sosai, shi kuma ya buɗe wani aljihu ya sa hotunan, sannan ya ɗau wayar shi yana faɗin, "Bari na kunna wayar nan, na san za a yi ta nema na a jita a rufe. Shi yasa na bi wayoyin duka na rufe." Ni sai mamakin shi nake yi kamar ba shi ba. Ya dube ni zai yi magana, wayar shi ta soma ringin, ya ɗauka. "Hello Nas, ya ne?" Ina jiyo muryar Nasu yana faɗin, "Maska, kowane irin mutum ne, kana duba agogonka kuwa? Ka san yanzu 9:30. Kai fa ka ce 9 daidai babu African time. Shine yanzu dan iya shege daga ɗauko mota sai mu ji ka shiru. Ka ma kashe wayoyinka? To ka same mu a wajen dinner domin har amarya tana gum." Yayin mu ne ya ce, "Ni ake jira kenan?" Ya ce, "Imana, kai kaɗai muke jira, amarya bata shiga gurin ba, ga ta nan a mota. Sai ka iso ku shiga tare. Gani nan," ya ce, sannan ya kashe wayar. Ya ja mota muka tafi. Ya dube ni yana jan motar. "Ke ce mutum ta farko da ta so mu shiga motar nan. Na so Mima ta so mu shiga, sai gashi kin mata shiga sauri. Kin shige mata mota. Sannan hotonki shine na farko wanda ya zama ajiya cikin aljihun motar. Kin san ko a ƙannena kina da babban matsayi da sauran ƙannena ba su taka ba." Na yi murmushi sannan na ce na gode. Muka isa gurin, ya ajiye motar ya fito yana neman Nasir a waya, can ya same shi. "Nas, na iso fa, kuna daidai ina ne?" Ya ce, "Ga mu nan a bayanka. Kai baka gan mu ba?" Ya dube ni, "To fito hajiya." Na fito daidai sanda Anti Mimi ta fito daga motar Nasir, muka dubi juna ni da ita. Shadda Galila ta sa dak girin, shi ma yayan mu ita ya sa, anko kenan suka yi. Ta yi kyau na fitar hankali. Ta sa sarƙa ƙirar Dubai, ga ashokinta da aka sa mata akan ta ya ɗauru. Gashi har kan kafaɗa. Sai na ji na raina kaina ganin ta ɗaure fuska kuma ta yi fushi. Hatta Nasir na kula ya yi mamakin ganin mu tare. Shi kan gogon ko a jikinsa ya isa gurinta, "Madan, kin jira ni ko? Sorry, zo mu je, ana jiran mu." Ya kama mata hannu, takaici ya kama ni. Muka bi su ni da Nasir. Sauran abokin ango suna ta sassara amarya da ango. Wuri yayi wuri, kowanne teburi mutum huɗu, mata biyu maza biyu. Amarya da danginsu biyu ne a gunsu, mu kuma mu uku ne, ni sai mami sai Nasir. Can an so mu ciye-ciye sai ga Adams. Ban san ta inda ya fito ba, sai ganin shi ne ya dube ni. "Yar kyakkyawa, ina kika shige ne yau? Duk ban ganki ba." Kafin na yi magana ya juyo gun Nasir. "Salamu alaikum abokina, ai min afuwa, yar kyakkyawa ta tsone min ido. Bana ganin kowa sai ita." Ya ce, "To ai shi kenan, tunda ka ganta yanzu sai mu gaisa." "Wa alaikum salam." Muka yi dariya sannan ya zauna. "Baki ci komai ba yar gidana?" Ya miƙo min cinyar kaza sai tun bakina. "Ci wannan mana." Na kau da kaina sannan na ce, "A Adam, bana jin cin komai. Jus kawai zan sha." Ya ce, "Sha mana, ko na ɗan ji sanyi. Kin ga Nas ya sanya yar gidan shi a gaba sai ciyar da ita yake yi, ba ruwan shi da ke." Mami ta yi dariya ta ce, "To tun da yanzu ka zo ai sai ka bata." Ya ce, "To ba gashi ba ta ki ci."
Na farda ina kallon ki, na ga shigowar ki tare da Maska da amarya. Na dubi gun yayan mu, ga mamaki na duk hankalin shi na gurin mu. Ya cika yayi fam tamkar ya fashe. Anas ma ya dube shi ya ce, "Yar gidana, kin ga yadda Maska ke faman hararata." Na ce, "To ya maka kashe di ka ƙi ji ba. Adams, kana son ɓata ma kanka lokaci ne kawai. Yardar yayan mu shine tawa." Adams ya dubi Nasir ya ce, "Nasir, yi mana shari'a." Nasir ya ce, "Ina jin ku. Na ga yar kyakkyawa ina so, in har tana so na ina ruwan yayin su." Nasir ya nuna mami ya ce, "Ba ga yar gidana ba da muka shirya kanmu, dole ya bar mu." Adam ya ce, "To shine ai ta kasa ganewa, tabbas in kin yarda na san halin Maska, in har ya ce yes ba yadda zai canza ya ce no. Kin gane? So in har da gaske kike so na, zan aure ki kuma za ki ji daɗi sosai. Yadda nake jin ki a raina." Na dube shi ya ci gaba. "Ba sai kin sha wahala wajen zuwa gurin malamai ba. Za ki mallake ni san ranki. Allah sai yanda kika yi da ni, na rantse miki." Na soma dariya, shi ma yana dariya, mami suna ta hirar su suma. Ya ce, "A makaranta wani matsayi kike son ki taka? Masters ko digiri ko professor kike son zama? Zan barki da ƙarfina da aljihuna, burina da ki aure ni ki haifa min yara masu kama da ke, har da wannan ɗan dimple ɗin naki." Ya kai hannu zai taɓa min kumatu, na goce ina dariya. Sai yayan mu na gani a kaina sai huci yake yi. "Tashi a kai ki gida, 11 ta yi." Na ce, "Yayan mu, ka bari a tashi mana, mama ta san wannan kuma zan kula da kaina." Ya katse ni, "Tashi ko na mare ki." Tsoro ya kama ni na soma kyarma. Adams ya ce, "Maska, ya zaka ruɗa yarinya haba?" Shi ma ya katse shi, "Please malam, yi min shiru ka ji ko?" Na nuna mami, ga mami nan ma, ni na kawo ta, wanda ya kawo ta shi zai mai da ita. Na miƙe ya dafo min baya har wurin motoci. "Shiga nan ki jira ni, tunda ke ba kya jin magana. Kin je kin saki baki kina faman yi ma Adams dariya. Zan yi punishing ɗinki." Ya rufe motar da ƙarfi ya tafi. Haka na zauna shiru, can da na gaji ga wurin yayi shiru sai sautin kiɗan can gurin dinan nake ji kawai. Sai na kira wayar mami na ce, "Wai yayan mufa?" Ta ce, "Gashi nan da amaryar shi suna zaune suna hira." Na ce, "To." Na kashe wayar. Da haushi ya ishe ni, na ce, wato shi yana hira da matar shi, ni kuma ya hana ni neman miji. Ba wani jiran shi da zan yi, tafiya ta zan yi abina. Wato ga mai gadi. Na soma ƙoƙarin buɗe motar, abin haushi sai na kasa. Hala kulle ni yayi da ke. In ba haka ba na jijjiga murfin ko motsi baya yi. Na ƙari masifata na koma na zauna, na haɗa kai da cinya na matse na shiru har misalin 12:30, ni lokacin ma barci ya soma ɗauka ta. Ban ankara ba na ji an buɗe motar an shigo. Don ma baccin nawa a ɗarɗar nake yin shi. Kuma gani da shegen tsoro. Sai na ɓare baki zan tsala iyo, sai na ji an rufe min baki gami da cewa shit. Ya kunna wutar motar, duk da na ga yayan mu ne har yanzu jikina bai daina ɓari ba. "Kin cika tsoro Iman, sai dai kin fi burge ni in kina jin tsoron. Idanuwanki sukan burge ni." Ya kai yatsansa saman idona na limshe ido. Ya janye yatsansa sannan ya ɗaure fuska ya dube ni. "Yauwa, ɗazu mai Adam suke ce miki kike dariya?" Na ce, "Ba komai." Ya ce, "Ƙarya kike yi. Zan gaya miki abin da baki sani ba. Za ki ɓata ma Adams lokaci ne dan ba shi kike so ba, kuma ba za ki aure shi ba." Kafin ya rufe baki wayata ta soma ringing. Shi ya gane ɗaukar wayar, yana duban sunan sai ya ga ashe mama ce. Sai ya bani na karɓa, gabana yana faɗuwa. "Iman ya miki kyau kin ji ko?" Na ce, "Don Allah mama ki yi haƙuri, yanzu za mu dawo. Yanzu nan fa aka tashi. Ba na ga mami ta shigo ba yanzu?" Na ce, "To aini yayan mu ne ya ce tunda shi ya kawo ni shi zai mai da ni." Yana min magana a hankali ya ce, "Ki ce mata ni na tsaya sallamar jama'a ne. Kuma yana sallama da mutane ne." Ta ce, "To ki yi sauri, 12 ta wuce. Banda ma bana ɗakin kika fita da babu inda za ki je." Ta kashe wayar. Na dube shi, "Yayan mu, ka kai ni gida. Mama ke jira dan na san ita ce da girki. Za ta ɓangaren Alaji." Ya yi wata 'yar dariya, "To bari mu tafi kar Alajin ya yi ta jiran mamanki. Gashi ni kuma na tsare ki a nan." Yana magana ta wata fassara ne na kula sai na kau da kaina gefe. Ya tada mota ya ce, "Yau ma gidanku zan kwana, an ce wai sai gobe zan je gidana. Suna son yi mata buɗan kai. Gaskiya sun bana haushi, menene kuma buɗan kai?" Na ce, "Ni ma ban sani ba." A raina na ce, me ya dame ni da zaka dame ni, dube shi kawai. Wayar ta soma ringing daidai sanda muka tsaya a rabar gidanmu. Zan buɗe na fita ya jawo ni ba tare da ya mun magana ba. Ya ɗauki wayar. "Alhaji, Iman ga ta nan na kawo ta." Ko mai Alhaji ya ce mishi oho, sai ya ce, "To yanzu za ta shigo. Ki shiga, Alhaji na jiran matar shi ne. Ni ma zan shiga ɗaki na kira ta a waya. Dan ke ce kika hana na mai da ita gida, sai Nasir ne ya kai ta." Cikin mamaki na ce, "Ni da yaushe na ce?" "Au, baki ma san sanda kika ce ba ko? To shikenan, sai da safe." Ya buɗe min na fita.
Ina duban shi nace ko da yaushe nace kar ya kai matar shi oho. Ya zo ya min shirar kawai. Washe gari buɗar kai da safe ni ce ne musu abincin breakfast. Musa direba ya kai musu gidan Nasir. Da rana ana tafiya gidan amarya, ni kam ban fara ba dan na san magana zai zama. Kaina gurin amarya ko in ce tamkar na je ne mai faɗa. Da daddare muna zaune a ɗakin Amira ni da Mami. Nan Mami ta same ni gidan su Amirar. Mami na ba mu labarin tsaruwar gidan. Na ce dama shi yayan mu ai ɗan gayu ne, sannan ya saba da rayuwar Turawa. Kin ga kuma dole ne ya tsara gida na 'yan gayu. Mami ta ce gashi kuma da kuɗi ba. Amira ta dubi Mami, dama akwai zancen da za mu yi da ke. Nan ta kwashe maganar yayanmu da halin da nake ciki ta gaya Mami. Mami ta ci gaba da mamaki. Dama yayanmu kike so Iman? Gabana na faɗuwa, hawaye na zubo min nace wallahi Mami kin ji halin da nake ciki kenan. Ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce to sai dai mu yi ta addu'a, amma Hajiya Yaya da Hajiya Laura ba su da kyau. In ma kin shiga gidan ba za su bari ki samu kwanciyar hankali ba. Sannan shi kan shi yayanmu a irin ra'ayin shi baya son ƙaramar yarinya, ya fi son babba. Na sani, Amira ta ce ni kam sai na ga kamar son ta yake yi. Ke ba wani so, kin ji yadda yake min zancen matar shi dan haushi ni ko kula shi ban yi ba. Mun tsaye da shawara akan cewa za mu tsananta yin addu'a kawai. Amira ta rako mu har gida don za ta karɓi littafin a hannuna. Daidai ɗakin yayanmu, abokanan shi ne sun sha kwalliya. Mami ta dube ni, eh za a kai angonki gidan amarya. Na dubi wajen sannan na ce to ni ina ruwana. Daidai nan Adams ya fito shi ma sanye da wagan bari bulo amma sky. Iman na jiyo ina duban shi amma a gurin na tsaya ya zo. Yau duk ban ganki ba yar gidana, ina kika shige ne? Ina nan ban je ko ina ba, na faɗa. Su Mami suka gaishe shi ya ce Mami ko? Mami ta ce i. Ya ce kefa? Ya nuna Amira, Mami ta ce Amira, ya ce nice name. Suna ta surutun su, ni ko hankalina na can gurin ganin ango ya fito sai ko gashi ya sha kwalliya da wani farin yadi mai shara-shara fari tas. Komai fari ya sa har da glass. Ban taɓa ganin ya sa glass ba sai yau. Ya yi kyau har ya gaji. Takaici da kishi ne ya kama ni, raina ya sosu sosai. Na zuba mishi ido, duban shi kawai nake yi. Ba mamaki ganin ƙarshe nake mishi, don yanzu ba gidanmu ɗaya ba, ba zan dinga dafa mishi Lipton da daddare ba. Ba zai aike ni ba, bare na mishi gyaran ɗaki, sai dai Anti Mimi bayan kwana kaɗan kuma su tafi Ingila. Shikenan na yi rashin yayanmu. Na yi zurfi cikin tunani, ban san su Mami na min magana ba. Sai da suka dafa ni, na yi ajiyar zuciya. Na dube su yaya ne? Adam ya ce don Allah ki daina irin wannan tunanin, wai ma tunanin me kike yi? Ban ma saurare shi ba, na juya ina duban yayanmu. Ya shiga gaban motar Nasir, Nasir ya iso gunmu. Adams, zo mu je mu kai ango can tun kafin ya kai shi. Tun kafin ya kai kanshi sai masifa yake mana, wai in ba za mu je ba ya tafi abin shi. Hankali na ya kuma tashi, na juya na yi gida na bar su a nan. Mami da Amira suka shigo. Kuka da suka same ni ina yi, dukkansu sun tausaya min tare da bani haƙuri. Sun ce na ringa danne kishina a gaban mutane don kar su sani. Gashi yanzu su Nasir suna ta tambayar ko lafiya. Cikin kuka na ce ba zan iya dannewa ba. Wani zazzafan so nake mishi, ga mugun kishin shi da nake fama da shi. Ku taɓa girjina ku ji, ji nake kamar zai buɗe don azaba. Kun san Allah Amira ko Mimi bata kai ni son yayanmu ba, sai dai ta bi bayana. Sun zubo min ido suna mamaki na, daga baya suka koma bani baki gami da kwantar min da hankali suka ce na yi shiru kar mama ta ji. Na yi tsaki sannan na ce yanzu bana shakkar kowa ya sani, yadda nake ji ni kaɗai na sani. Nan dai suka ɗan lallashe ni suka tafi. So masifa ne, yadda na ga rana haka na ga dare. Sai bayan na yi sallar asuba sannan barci ya ɗauke ni. Na nauyin barci mai cike da mafarkai kala-kala. Mama ta tashe ni ƙarfe 7 ta yi, lokacin da ciwon ƙirji mai ƙarfi na tashi. Hankalin mama ya tashi sosai, ta yi wa Alhaji waya yana ɗakin shi. Sai gashi ya zo ya ce shirya ku je Rimi Clinic. Zan same ku idan na yi wanka. Mama ta ce ko dai a siyo mata magani a kemis. Alhaji ya ce a'a, ku dai je in ciwon ta ne fa, kin san da ƙirji take farawa. Sannan ta suma, ku dai tashi kafin suman ya zo. Ko wanka ban yi ba muka tafi. Bayan mun ga likita ne sai ya bani gado. Raina bai so ba amma dole na kwanta. An min allurai na samu barci ya ɗauke ni da sauri. Ba ni na farka ba sai wurin azahar. Mama ta riƙe min hannu tana min sannu. Na yunƙura na tashi har yanzu saitin zuciyata bai daina min zugi ba. Da taimakon mama na samu na je bayi, bayan na dawo ne na samu likita ya shigo zai duba ni. Daidai lokacin yayanmu ya shigo shi ma. Suka gaisa da mama ya tambaye ta jikina. Ta ce mashi da sauƙi. Sannan ta fita likitan ya ce na kwanta. Sannan ya ce ya nake jin saitin zuciyata.
Na ce da sauƙi sosai, sai dai yana min zugi har yanzu. Na dubi yayanmu da ya kafa min ido, na kau da kai don ni ko ganin shi bana son yi. Dakta ya jiyo gurin yayanmu ya ce, "Yallaɓai, tun safe nake neman ka a waya ban same ka ba. Ko da dai kana amarci, don Allah ka yi haƙuri na taso ka ko?" Yayanmu ya ce, "No, ba komai, matsalar network ne, shi yasa baka same ni ba. Sanda kai min waya kana nema na, ina kan hanyar zuwa nan, don alhajinmu ya sanar da ni da na kira shi." Likitan ya ce ciwonta yana barazanar dawowa da ƙarfinsa. Abin da ya far mata da ciwonta ta sa wani abin a ranta sosai, ta matsa ma kanta da tunanin shi. Gabanta yana mugun faɗuwa in bata gan shi ba. Ya batun da muka yi da kai wancan lokacin? Ka san fa sai da lallashi sannan za ku san matsalarta, ku san kuma maganinta, sannan mu ma namu aikin yayi kyau. Yayan ya dube ni sannan ya ce, "Kamar yadda na sanar da kai, na san matsalarta fiye da kowa a gidanmu. Ita dai ta cika zafafa abu ne, ba ta son bin komai a hankali, shine matsalarta." Ya ja kujera ya zauna kusa da gadon. Iman ya kira sunana, na dube shi har yanzu. Mamakin maganar shi nake, ya san matsalata. Kenan ya san ina son shi. Dan ni dai a sani na ba ni da wata matsala da ta wuce wannan. Ya ce, "Kina ji na ko? Kar komai ya dame ki. Ki sa ma ranki cewa kin samu ko menene kike so. Ki daina tunani." Gabana ya faɗi. Sam ba zan so ya san ina son shi ba. Na dubi likitan sannan na dubi yayanmu. Gaskiya yayanmu, ni ba ni da wata damuwa ko wani abin da nake so. Ciwo ne dai Allah ya ɗora min kawai. Yayan mai dubi likitan ya ce, "Ka ji babban matsalar ko? Ƙin yarda ta fito da abin da ke cin ranta. Ko mahaifiyarta bata san abin da ke damunta ba. Dan zurfin ciki, ka gani ma so take ta ƙaryata ni. Amma doctor, mu je ofis ɗin ka ji yadda abin yake." Sun fita, wayar shi da ke gefen gadona ta soma ringin har ta yanke ban duba ba. Haka aka yi ta kira har miss call bakwai. A na takwas ne na ɗauka, honi na gani a kan sikirin ɗin. Na yi ta tsaki sannan na ɗauka. Ban yi magana ba, na ji murya Anti Mimi tana cewa, "Darling, baka ɗau wayata ba, ina ka shiga dan Allah? Ga abinci Hajiya ta aiko mana da shi, ka zo ka ci dan Allah." Na rasa abin cewa, wani baƙin ciki ya turnuƙe min zuciya. Na yi da na sanin ɗaukar wayar da na yi. Ba na son na yi magana kuma ta ji muryar mace, don ko ni aka yi wa haka ba zan so ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta ta shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Babe Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.